Har zamani ya zo aka riski sahabin Annabi Abdullahi bin Umar aka yi fatawa. Kun ga idan al'amari ya rikice sai a je ma malamai manya. An ji ga wanda ya zamani da Annabi, mu je ya warware mana. Haka mu ma nan ya kamata in ƙadiyoyi suka yi ƙadiyoyi, in fa fahimtan ake so. Wannan kun ce sunna salafiyya, wannan ma sun ce sunna salafiyya, me yasa kuke bugun juna kan mas'ala kaza da kaza da kaza ne? To mu daure mu yi kuɗin jirgi, mu samu visa, mu tafi umra, mu je mu gana da manyan malamai sanannu na duniya, a zauna a gabansu su warware. In fahimta ake so, haka ya kamata a yi. Kamar yadda muka ji daga cikin salaf suna haka, suka tafi musamman aikin haji, suka je suka sami shi ne ma Abdullahi dan Umar aka samu a lokacin ya warware musu kadiyar. To sai a tafi a je a sami manyan malamai tsayayyu sai su yi mana fatawa. Sai ya ga ana tafiya sanda mun yadda da shugabanci ɗaya, amma hum rijal wa nahnu rijal, san zuciya ya zo, san zuciya ya zo. Sun san malamai ba za su yarda da wannan abun ba, shi yasa sai a yi a tattoshe maka hanya. Wani kuma ya ce ina ruwansu da ƙasanmu, su tafi can su yi nasu, mu ma muna namu ƙasanmu na harka. Me yasa za a toshe malamai ga al'umma? A zamanin da aka ce za a kange ka da likitoci, ana son cuta ta gama da kai, saboda likita nan da nan zai auna ya ce wannan cuta kaza ce. To su kuma wannan cutar suke so ka riƙa. Ƙila masu maganin gargajiya ne, in ma ba cutar suke so ba, suna so dai ka dawo wurinsu ne, su za su neman ma magani. Likita na shigowa nasu kasuwar ta ɓace, saboda zai ce maganin ma da kuke shan nan ya lalace, ya gurɓace, wata ɗaya a jike shi kan shi guba ne kake sha, ka daina shan shi, ka dakata ka sha wannan maganin tukun. To nasu an dakata, don haka sai su masu ce ku rabu da likitocin nan da Allah, Yahudawa ne, kaza da kaza, tun kakanni muke wannan abun, menene menene, sai surutu ya zo. To haka nan ma a cikin ilimi sai a ce ana kange ka da manyan malamai irin su Albani, Nasiruddin Albani, irin su Sheikh Abdulaziz bin Baz, irin su bin Salih al-Uthaymin, su Fauzan al-Fauzan, su Muqbil al-Wadi'i, Sheikh Rabi, ana kange ka daga gare su. Me yasa za ku kange mu daga malaman nan? Su Abdul Muhsin al-Abbad, ana so ka dawo ne ka ji na cikin garinku. Kuma a ina na cikin garinku suka yi karatu, sai su ambaci ɗaliban waɗancan ko waɗancan. To a koma wurinsu mana. Wannan haka sunna take. To an tafi wurin Abdullahi dan Umar domin a warware wannan ƙadiyar. Ƙaddaran nan mun ji ana ta haya-haya a cikin gari. Don Allah ka gaya mana gaskiyan al'amari, kai ne kai karatu gaban manzon Allah shekara da shekaru. Me gaskiyan al'amari? Farawa lahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-khabar. Dan haka ya ruwaito khabar daga Annabi sallama li ithbatil qadr, wanda yake tabbatar da kaddara. Ai ya ruwaito mana, mun sha ji dama. Kai imani da kaza da kaza, can a zo maka da kaddara, alherin shi da sharrin shi, kai imani da shi daga Allah ne. Wal imanu bihi, bayan da ya tabbatar da kaddara kuma ya tabbatar da ruwaya na imani da shi. Da me Abdullahi dan Umar ya warware? Da tunani da sulhu da kaga ya kamata, koko da asari? Sai da ya kawo magana ya ruwaito daga manzan Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya tabbatar da kaddara kuma ya ce ya imani da shi. Haka ake warware matsala da asari. Sai ku zo da naku asarin, ba mu kyauta ba, mun yi kaza da kaza, to mu ga asar nan ko ta ina. To ku ko da kuka ce ba a kyauta ba, kuma ku zo da asar. Babu, sai dai mu kawai dai abin da muke gani gaskiya wannan kaga ai jama'a za su ce kaza, to jama'a za su ce kaza, da ba sa ce wanne? Ai ma cikin cewan suke. To za mu koma muna addini da rayuwa ne dan jama'a kar su ce ko dan su ce? Mun zama ba mu da alƙibla, tangal tangal muke yi kenan. Sannan kuma wa hazzara min khilafihi, ya hazzara mutane game da me saɓanin wannan imani da ƙaddara ɗin.
Wa anna bin Umar mimman takallama bi hadha aw i'tiqadihi. Sannan Abdullahi dan Umar yana daga cikin wanda suka yi magana akan wannan, ko yana daga cikin wanda suka kudurta wannan, wato ya ce bari'un minhu wa hum bura'a'u minhu. Shi ya ce ya barranta daga gare su, su ma sun barranta daga gare shi. Cikin al'azkar na al'imam Nawawi ya kawo wani babi na ƙaurace ma waɗannan, sai ya kawo bayanin nan lokacin da labarin ƙaddara suna inkari waɗannan mutanen kaza, sai ya ce ku gaya musu ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Abdullahi dan Umar ya yi tsauri, za a nemi sulhu kenan, ba haka ake yi ba, ka zo ka sulhunta da su, su bar wannan itikadin mana. In suna so su ci gaba da zama tare da Abdullahi dan Umar su bari mana, amma ba za su bari ba dan an soyar da su shi. Shine farkon abin da yake gaya mana, wa ushribat fi qulubihim kenan, a zuciyarsu wannan san abin da yake bid'a yayi ƙarfi, da haka ba za su bari ba. Su dai sun ce kaddaran nan ba ta yi ba. Kai da wanda ma da aka ce mishi Abdullahi dan Umar ya ce, Abdullahi dan Abbas ya ce, wannan hashawiyun ne, ba ilimi, sai kawai su bi madaran magana kawai su kama. Ka duba fa, wanda ba sahabi ba yana ce ma sahabi hashawi. Shi yasa da an ce muku hashawiyun kuna bin nassoshi, ku daina bakin ciki, ku farin ciki ne. An gaya ma Abdullahi dan Umar kafin ku. A hannun wani ilimi gare su sai dai kawai su riƙa bin nassi kawai, ba fikira a kansu, ba fikira, sai dai su riƙa bin nassi. To mu shine ilimi. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu, wannan shine ilimi. Kul hal indakum min ilmin takhrujuhu lana in yattabi'una illa dhann. Kawai zato da afkaru suke bi, ba abin da Allah ya ce ko annabi ba. Kaga tun ta ma'anan meye ilimi an sha bamban tsakanin Ahlus sunna da wanda ba su ba. Meye ilimi mu a asaru ka kawo mana Allah ya ce annabi ya ce, nassoshi mu shine ilimi. Su kuma suna gani ka zauna kai lissafi mai zurfi, kai bincike, ka bayyana shine ilimi. Mu kuma ba mu ganin shi ilimi. Duk ka gama wannan wahami ne kawai, wahami ne. To Abdullahi dan Umar kaji inda ya dosa, ka ce musu ba su ba ni ba ni ba su. Sannan Abdullahi dan Abbasin an ce ya makance bayan ran shi ya yi tsawo, da ya ji wannan labari ya ce inda zan kama ɗaya in sa shi cikin hammata na in matse, ba zan sake shi ba sai ya mutu. Kun ji yadda suke kyaman yan bid'a, da bid'a ta shigo cikinsu suna kyaman wannan. Amma a yau ka zama mai kaushin hali wanda bai kyautawa, kana kura mutane. Ku anfusakum wa ahlikum nara jama'a, kowa ya ji da kanshi, ya nisantar da kanshi daga wuta da iyalan shi. In ka shiga aljanna mai ka rasa? In mutum kuma ya rasa aljanna me ya samu? Duk duniya in ka same ta amma ka rasa aljanna baka samu komai ba. In duk duniya baka samu komai ba amma ka samu aljanna, ka samu komai, baka rasa komai ba. Allah ka ba mu aljanna. Wa in amanu bi mithli mene? Kaga sai mun yi irin na sahabbai fa, mu yi imani kamar yadda suka yi imani su ma. Kaga sahabbai gudun dan bid'a suke, ba fara ake mai wai da siyasa da jan jiki da me. Eh, za ka iya yi in kana tsammanin zai kai ga fahimta, amma idan ya kai ga inkari, fada yake yi da sunna a mumbari, zahiri ya fito na fito, ka bashi ka gani, ka yi abin da salaf suka yi mana, za ka ga sakamakon shi. Ka yi abin da salaf suka yi. Don mutane sun same ni da yawan gaske, wasu cikin 'yan uwana, wasu an ce kaza, an ce kaza. Wai ya zama bako idan ka yi aiki da asari na ƙaurace ma ɗan bidi'a. Shi Abdullahi ɗan Umar lokacin da ɗan shi Bilalu ya ji hadisin annabi daga bakin Abdullahi ɗan Umar mahaifin shi kenan, la tamna'u amma Allahi masajidallah, kar ku hana bayin Allah mata zuwa masallatan Allah.
In ji Annabi sallallahu. Sai ɗan ya ce wallahi lalam na ahunna, mu ko wallahi sai mun hana su. Abdullahi da Umar kun san yadda yake da zafin bin sunna. A cikin gidan shi ma masu son yaudaran shi daga ya shigo dan shi bayi ma zai siyo ya sa su a gida su riƙa, ya riƙa koya musu sunna. In sun fahimci sunna ya yanta su. Ai muna da wani babban malamin Imam Malik, ai bawan nashi ne ya fahimci sunna ya yanta shi. Ya sunan shi? Nafi. Nafi'u ko Imamun Nafi, malamin Imam Malik, ai bawa ne da na Abdullahi dan Umar ya fahimci sunna ya yanta shi. To wai har wasu ma in sun ji ya shigo tsakar gida cikin bayin da mutanen gidan sai su fara aiki da sunna. Wannan ya ɗaɗɗage tufafi kar ya wuce idan sahu, wannan ya sa asuwaki yana goga, sunnoni kawai ke rayuwa. Saboda an san waye shi, yadda sunna shi kawai sunnan Annabi sallallahu. Wannan shi hatta kai abin ma da yake sai da uban shi ya sa mai waiji a wasu wurare fa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma dukansu. Wuri da Annabi sallama ya tsuguna ya wuce, shi ma in ya zo sai ya tsuguna. In yayi kaza sai yayi, in yayi kaza sai yayi. Ya ga yana abin nan da doki, shi ma ya hauye ta yawo da doki. Me yasa ya ce bai san dalili ba, amma ya taba ganin Annabi yana yi a can. Kaiwan shi matuƙa ga sunna ya kai inda ya kai. Sai da Sayyidina Umar ya hana shi bibiyan amakin, cewa wuri bai da wani tasiri. In ka zo wucewa nan, Annabi sallallahu lokacin akwai bishiya a tsaye ko ya zo kada rashin ya buge shi, ya sunkuya ya wuce. To wannan wurin bai da wani daraja ko kima. Don haka in ka zo wucewa kawai ka wuce, ba bishiya, ya ma sa an sare ta. Wuce kawai kai tsaye. Misali ne wannan muke bayarwa. Kamar wancan idh bai'unaka tahta shajara, sai sa aka sare ta. To kaga mutumin da ya kai wannan koli, ya haifi ɗa da cikin shi, ya ce Annabi ya ce kar ku hana ‘ya'yan matan Allah, bayan Allah mata zuwa masallatan Allah, kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallatan Allah. Kuma ɗan cikin shi ya ce wallahi sai mun hana su. Mai ruwaya ya ce ya mishi zagin da ban taɓa jin irin shi ba, kuma ya ce la ukallimuka abadan, tafka ba nuri ni da kai har abada ba ni ba ƙara magana da kai. Abdullahi dan Umar kenan. Bai da sauƙi ga yan bida saboda ya san ƙimar sunna. In ka san ƙiman abu to baka da sauƙi ga wanda yake wulaƙanta abun. Kaga yanzu mutanenmu sun san ƙiman Ƙur'ani, sun san Ƙur'ani, ko jahili ko mai neman ilimi ko malami ko mai ko waye ya san ƙiman Ƙur'ani. Ana ce min shiga wani yayi kashi akan Ƙur'ani, zai ce kafiri ne, zai adawa da shi kawai. Ko yana yagi fejinan Ƙur'ani yana tsarki da shi. Ba wani da zaka ga ya ɗaga kafa a nan saboda sun san kiman Ƙur'ani. To in aka ga mai saba ma Ƙur'ani, mai wulaƙanta shafukan, zaka ga sun yi adawa da shi da duk abin da za su iya. To gwargwadon sanin kiman abu, gwargwadon kuma jin zafin mai saba mishi. Idan mutanenmu sun san sunna, to in suka haɗu da mai saba ma sunna, ransu duk ko da far'a suke baki har kunne suna ganin shi za su ji bakin ya rufe, rai ya ɓaci. Saboda wannan shi yana saba ma sunna. Amma wasu da ba su san kimar suna ya ce a'a shi kenan kawai, shi kenan sai kaza, ina ruwanka da shi. Haka su kwakwalwarsu za ta biya. Balle mu dama ya babu ruwanmu da su ɗin, su suka shigo mana wuri ko za su yi gaba su tafi harkan gaban, za mu ba ruwanmu. Amma su suka taho neman magana, su suka zo, kuma su sun san dama abin da zai biyo ba, don ba ma harka da irin waɗannan. Saboda mun aika musu saƙo ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ta wurin wanda ya shirya wannan wa'azin aka zo aka ci mutuncin salafiya, mun aika saƙon.
Fuska da fuska na haɗu da shi, na nuna mai kuskuren, kuma na ce ka gaya ma wancan kaza.